أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin ƙarin ruwan maniyyi. Idan ya zamanto cewa kana da ƙarancin ruwan maniyyi, dan Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka samu wadataccen ruwan maniyyi. Domin akwai mutane da dama inda suke fama da wannan matsalar, domin akwai waɗanda suke yawan yi min magana akan wannan lalurar. Siyasa ne ce ya dace mu sako wannan sirrin, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin mu tafi kan bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun farin albasa manya guda biyu babba, farin albasa manya guda biyu wanda suka yi girma sosai shi ake samowa. Idan ka samu wannan farin albasa, sannan sai ka samu nonon saniya wanda original, wanda ba haɗa shi da, ba jinkirta shi da komai ba, wanda aka tasa, wanda aka tasa sabo, wanda ba cire mai ba, ba cire komai daga ciki ba, shine saka samu kamar kofi ɗaya da rabi. Idan ka samu wannan nonon, sai ka zuba wannan nono a cikin tukunya. Wannan farin albasa ɗin nan sai ka yanyanka a cikin wannan nonon. Da ruwan nonon da shine zaka dafa wannan farin albasa. Idan ka dafa shi sosai, sai ka cinye wannan albasar kuma ka sha nonon, wannan ragowar nonon da ya rage ka shanye, ka cinye nan albasa kuma da nonon ka shanye da baki ɗaya. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka dawo, zaka samu wadataccen ruwan maniyyi da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Na'am, ka jarraba, insha Allah sai ka dace. Na'am, amma wannan sirrin ana so a yi shi kamar sau uku ko sau bakwai haka. Amma misali ba wai kullum zaka ringa yi ba. Idan ka yi kamar yau, sai ka sallaka kamar kwana ɗaya, sai ka ƙara yi, sai ka ƙara sallake kamar kwana ɗaya, sai ka ƙara yi. Haka zaka ringa yi har ka yi ko sau uku ko sau bakwai. Insha Allah zaka samu biyar buƙatar da yardar Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu kai number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.